Muhimmiya da nake so in yi jan hankali a kanta. Wannan matsalar kuma tana da alaƙa da 'yan sanda ne. Wasu ababe da suke fitowa kwanan nan, ga duk mutumin da rayukan al'umma suka dame shi, abu ne da ya kamata ya ɗaga maka hankali. Me wannan matsalar? Na rantse da Allah, ina Najeriya ban taɓa sanin cewa ba jami'in ɗan sanda yakan iya yin aiki na polis ya kai har matakin kwamishinan 'yan sanda, ya ritaya, amma a ce fansho ɗinsa bai kai ₦100,000 ba. Matsayin kwamishinan 'yan sanda fa, kwamishinan 'yan sanda fa shi yake matakin gwamna a jiha fa. Shi sa duk inda kwamishinan 'yan sanda yake na kowace jiha, sai kaga in zai yi tafiya da mashina manya a gabansa da jiniya ana mai. Amma alga ta malam, a ce mutum ya kai wannan matakin, idan an zo Security Council meeting, da shi da gwamna suke zama, saboda a lokacin a Security Council meeting, yadda gwamna ke da kujera a mataki na jiha daga ƙasa, to haka yake wakiltar hukumar 'yan sanda a mataki na jiha. Amma daga ta malam, a ce mutum ya fara aiki ya kai shekara sama da 30 yana aiki don ya kare rayukan al'umma da dukiyarsu da mutuncinsu, a ce bayan ya kai wannan matakin ya zo ya yi ritaya da fansho ɗin da bai kai ₦100,000 ba, kuma a ce ana buƙatar wannan mutumin ya yi subabi ya rayu. Shi yasa za ka ga kowa don ya samu dama kawai yana ƙoƙarin ya tattara abin da zai tattara kafin wannan lokacin ya zo mai. Yanzu zan saka wasu bidiyoyi guda biyu, wasu ma lokuta ba zai bayar a saka su ba, amma bari mu fara sauraron wannan tukunna na kwanan nan.
A cire mu daga PenCom. Ba wani abu in banda bala'i da wahala da aka ɗora mana. Bayan shekara 35, ga yanda na zama, abincin da zan ci ya gagare ni. Na gama bauta tun ina ƙarfi, har yanzu ƙarfi na ya ƙare, kuma ina cikin bauta. Menene? Mun je National Assembly so uku, ni na je so uku, don tun 2012 ana kan wannan gwagwarmaya, har yanzu ba kanta. IG ya je yana gaya masu magana daban. Tun da manyan mu ba su iya yin magana ba, mu manya ƙanana ne za su yi faɗa ma kansu. Haka ake yi jagoranci kenan. Pension na da na retire 2015, ana bani 29,029 naira. Sai da na yi shekara 4 aka zo aka ƙara man naira ɗaya, 1,000, ya zama 30,000. Abin da nake karba kenan da mata da yara da rashin lafiya da komai a 30,000. Abin da muke so a fitar da mu daga PenCom don bala'i ne kawai banda komai. Duk abin da IG zai gaya maku, polisawa za su gaya maku, ƙarya ne. Mu ne masu jin, mu ne masu da muka sa takalmi, mu ne muke jin zafin. Duka mu ga mu nan bayan shekara 30 duba inda muke. Sir, are you happy to see me like this? Are you people happy to see me like this after 35 years? Menene za a gaya mana? Wallahi ni na zo kenan fa, ban koma da sai an biya mana maganar mu. A cire mu daga PenCom. Ba wani abu in banda bala'i da wahala da aka ɗora mana. Bayan shekara 35, ga yanda na zama, abincin da zan ci ya gagare ni. Na gama bauta tun ina ƙarfi, har yanzu ƙarfi na ya ƙare, kuma ina cikin bauta.
To.
Menene?
Kun ga wannan kenan. Yanzu permanent secretary idan ya aiki, permanent secretary idan ya aiki ya kai perm sec, in zai tafi, ai zai tafi ne da albashin da ya kai ƙarshen aiki da shi, da shi zai rayu a matsayin fansho. Ba haka ba ne? To yanzu permanent secretary, watakila tun da ya fara aikin gwamnati har ya kai permanent secretary, a fa ofis yake. Tsakaninku da Allah, za a haɗa shi da mutumin da yake ɗauke da makami yana fuskantar haɗari don ya kare rayukan al'umma da dukiyar al'umma? Zai zama ɗaya? To sai zamanto wancan ƙaranci yana iya gama aiki Da albashin da ya kai ₦500,000, rabin miliyan, kuma in yi ritaya da wannan albashin zai tafi da shi, shi za a ci gaba da bashi a matsayin fansho ɗinsa har rayuwarsa ta ƙare. A ce kwamishinan 'yan sanda ya yi aiki har ya kai wannan matakin da ya kai a jiha ta fuskar tsaro, da shi da gwamna in za a yi security council meeting kujerarsu ɗaya, sannan a ce ana ba shi albashi ko wannan. Shi yasa matsalar tsaron nan ba a shirya mata ba, wallahi tallahi ba a shirya mata ba. Da wannan ne za ku fahimci duk yadda kuke ganin laifin jami'an tsaron nan, ya kamata ku yi musu uzuri. Kai kana zaune kana mutumin gari, kana so a kare rayuwarka da mutuncinka da na iyalanka, kana so su yi karatu, su ma fa suna so duk 'ya'yansu su yi wannan abu. Eh, ba wannan ba, akwai waɗanda a nan guraren yanzu da na sani suke yi shigar su aikin polis, kuma suna magana cewa in suna da dama, duk wanda suke da iko a kan shi, wallahi ba su dai sun yi tasu ta ƙare, amma wanda duk suke da iko a kansa, wallahi ba zai taɓa yin aikin ɗan sanda ba. Bari mu saurari wannan, mu ji kwanan nan firar da aka yi da wani.
A commissioner of police na ritaya shekara 10 yanzu, abin da ake biya na kai shi bai kai ba.
A matsayinka na
Commissioner of police ritaya bai kai 100,000 ba, kai shi gida a wajen, wallahi bai kai.
Bai kai ₦100,000 ba.
Bai kai ba, zan faɗa kowa ya zai yi.
Wanga wannan ya kai matakin kwamishinan 'yan sanda. Kun san ya yi aiki sama da shekara 30 a Najeriya. Ya yi ritaya, yanzu fansho ɗin da ake bashi bai kai ₦100,000 ba. Billahi alaikum, kun san zai yi ritaya, dole yana da mata, yana da yara, yana da nauyin wasu mutane da suke ganin yadda ya kai wannan matakin ya aiki, ya kamata a ce ko yaya ne yana taimaka musu. To ya yi aiki ya gama da albashin da bai kai naira da fansho ɗin da bai kai ₦100,000 ba. Bari mu gama sauraron shi kuje.
I can say it anywhere. Zan ga kowa wallahi bai kai ba.
Kai ma kana cikin wannan fansho kenan da su Dan Bello da su Omoyele suka ta kuka.
Har zuwa constable da shi sai yana ciki. Duka duk wanda yake commissioner of police zuwa ƙasa, pension ɗinsu bai kai kata karya karya ba. Ita ba zai kai ba zai shi da iyalin da sati kwana 10 ba, wallahi. Wanda ya buhun shinkafa. Pension idan sai buhun shinkafa bai sai ba za ka da mu bai da sai gala man gida ba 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 garwa ba. Gaskiya allowance sun ba yawa.
To misali tunda
Amma da idan ka aka yi maka transfer, kafin ka je inda za ka je, wallahi za a baka hotel kai kwana 28, amma yanzu ya san ba a ba su.
Kada mu nisa akan batun misali retire nan, kayi ritaya, albashinka bai, wato pension da ake baka a wata bai wuce, bai kai 100,000 ba. To su kuma a matsayinka na kwamishinan 'yan sanda kenan, ba lantana a kai ga kan sajan ko kofur ko wani wanda ya yi ritaya a wannan mukamin haka.
Deputy commissioner, assistant commissioner, CSP, SP, DSP, S duka up to the last person. Ga shi na a zaune ya sani.
Sauran abokan aikin ka da kuka yi zamanin da kuka yi ritaya tare, duka kwamishinonin 'yan sanda, to ya kuke rayuwa kenan misali akan ƙasa da ₦100,000?
To wallahi na gani muna rage kanmu, amma Allah ya sani albarka ce da za ta da situation. Ni ba ka da wani abin yi, to ka shiga uku.
To wannan yana da alaka da abin da ya sa wasu 'yan sanda idan suna aikin kenan suke ake zargin suke kauce hanya kenan, su karɓi na goro domin su tarawa kansu gobe, irin wannan misali in sun yi ritaya.
To kowa akwai da Allah ya halicce shi, kowa gaskiya ba. Kowa akwai da Allah ya halicce shi, wani ba zai ba, duk da zaka tsaya kura. Sai abin da Allah ya baka shi ni I make so many good friends a rayuwata. They are still helping me for abokaina because of my duty as a principal. Na yi abokai da yawa suna taimako na yanzu, abokaina da yawa.
Idan ka kalli wato yadda ka bauta wa Najeriya, yanzu kana da na sanin zaman ka dan sanda, shiga aikin ka dan sanda haka zama kwamishinan dan sanda, ko dai kana ganin ya dai kake ji haka da ka tuna ka kalli irin yadda 'yan siyasa ke facaka da kuɗi, kai kuma kwamishinan 'yan sanda gashi kuma abin da kake samu a wata?
Ba zan ce ina da sani ba, tunda kowa akwai yadda Allah ya shirya masa rayuwarsa, ba ka saka canji wannan ba. Haka Allah ya ɗan sanda zan yi, ko da pension bai kaka ba, haka Allah ya ɗora mun, haka zan ɗauka. Amma dai ɗana ba zai ɗan sanda ba. In kuwa zan sake dawowa wata rayuwar, ba zan kuma ɗan sanda ba. Gaskiyar magana ba zan yi.
Kun ji, ɗansa ba zai yi polis ba, da Allah zai sake canja rayuwar ya sake dawowa, ba zai sa aikin polis ba. Wannan ba ma discouraging ɗin mutane cewa kar a shiga.
Abin da ya kamata a yi, ma dama an yadda cewa aikin da suke yana da alaƙa da tsaron rayukan mutane da dukiyar mutane, to duk wani wanda ya san ya kamata a yi kiraye-kiraye a gyara abin nan, a yi kiraye-kiraye. Sannan matsalan nan, ku gane, ba ta da alaƙa da addini. Masu aikin tsaron nan musulmi ne da wanda ba musulmi, kuma ba wanda matsalan nan ba ta taɓawa a cikinsu. Kenan akwai buƙatar yanzu malaman addini na musulunci da malaman addini na kiristanci, fastoci fastoci, a tashi a yi magana a yaƙi wannan abin don a yi gyara. Na rantse da girman Allah, ga sanan waɗanda muke tafiya da su sun sani. In na tashi daga nan garin, duk garin da zan je, duk nisan garin, in dai da kuɗi a mota, duk checkpoint ɗin da na tsaya sai na sa an sauke gilashi, na ɗibi kuɗi na ba jami'an tsaro. Ba don komai ba, shine don ƙarfafa su. Ba su suke tambaya ta ba, ni ne nake ganin muhimmancin abin da suke cewa ya kamata in musu haka. Amma su abin da wasu suke yi, karɓa ta hanyar tilas, wanda kuma kun ga rashin gyara waɗannan abubuwan ke tilasta wasu abubuwa mutane sai sun kai zuwa gare su. Kuma a haka idan wani ya zo ₦50 ce zai ba su, wani ₦100, amma yana iya makalewa ya ɗauki kyamara saboda rashin mutunci ya musu bidiyo, wanda wannan bidiyon kuma yana iya kaiwa ga wani ya zo ya rasa aikinsa saboda wannan, saboda ka ba shi ₦50 ko ₦100 kuma kai sababin ya rasa aikin shi. Dan Allah akwai kyautawa a ciki? Kuma inda kake ganin yana da matsala ta fuskar tsaro, da za ka zo gurin baka ga jami'an tsaro ba, kai kanka baka da kwanciyar hankali, sannan kana jin cewa ba a yi abin da ya kamata ba, ta yadda inda ake ganin yana da haɗari. Akwai wani jami'in ɗan sanda da na sani da aka yi, babba ne, haka aka dinga yi ma mutanen nan. Zai ɗauki mota ya tafi patrol, ya zo checkpoint na police, kuma mamaya zai dukkan wani ɗan sanda da aka same shi da kuɗi ₦2,000 ko sama ko wani abu, ba ruwansa da saƙo aka baka naka ne, a'a, kawai da dai operation ka fito, bai kamata a zo cikin ba a ga kuɗi a jikinka. Kuɗi ko naka ne, sai dai ka je ka samu wani dutse ka ajiye, in an tashi ka ɗauka. In aka yi mamaya aka zo aka same ka da kuɗin a lokacin, to shikenan fa ka samu aiki a matsala, ka samu matsala a aiki. To wannan abu dukkan ɗan ƙasa ya kamata ce wannan abin ya ɗaga mai hankali. Dan na rantse da girman Allah, aka ci gaba da tafiya haka, mutanen da ya kamata su sacrifice yanzu, magana ce ke kawo magana, kai ka sani injiniya, akwai matan da yanzu matan 'yan sanda ne, sun tafi wajen kare abin da ya shafi rayukan al'umma da ƙasan nan, mazajen sun mutu a can, an yi abin danin ɗin rayuwarsu. Na rantse da girman Allah, mu muke ɗaukar nauyin matan da yaran a ƙarƙashin organization ɗinmu yanzu lokacin da ba mazajen. Wasu inda zan kunna maka muryoyinsu a nan, halin da suka shiga bayan mazajen sun koma zuwa ga Allah, na rantse da Allah ba za ka ba gurin nan ba sai ka yi kuka. Matar jami'in tsaro ya ba da rayuwarsa don wata al'umma ta zauna lafiya, shi ya mutu a can, daga baya bai duniya, har ta labarin ma da ba za mu iya faɗa ba. Irin waɗannan abubuwan fa su ke faruwa a ƙasar nan fa, waɗannan matsalolin. To kuma kullum babu abin da muka iya daga zagi sai cin mutunci sai rashin fatan alkhairi sai kaza sai kaza sai kaza. To mu kiran da muke yi farko ga malaman addini a ƙasar nan, ko malaman addini ba na musulunci ba kaɗai, har da fastoci da kiristoci, wannan matsalar ba musulmi kaɗai ta shafa, duk ɗan ƙasa ta shafe shi. A ji tsoron Allah, a tashi a yi kiraye-kiraye, wannan abin gwamnati ta san yadda za a yi ta canza shi. Yanzu lokacin da muka je umara wancan zuwa da ku da wasu daga ciki muka je a Saudiya, akwai police ne a Saudiya. Aka zo lokacin da harkar bama-bamai tana tashi, da aka zo da bom Baban ya fahimci wannan mutumin da ya shigo ya dumfaro harami bom ne ya taho da shi, kuma in ya bar shi ya ƙarasa akwai matsala. Ya yi sacrifice, ya rungumi mutumin nan, ya ja shi ya wani waje da shi, bom ɗin ya tarwatse a inda bai shafi mutane ba, daga shi sai wanda ya zo da bom ɗin abin ya shafa. Wannan ya sa hukumar Saudiya, bayan baban ya mutu, position ɗin da yaron yake kai na baban ke kai na aiki, ran da baban ya mutu yana da ɗa ƙarami, aka ɗauko shi aka ba shi rank ɗin baban. Dala yanzu wannan ba akwai ƙarfafa gwiwa ba a aikin? Da rank ɗin baban da albashin da ake ba baban aka ce za a ba yaron, kuma yaron in ya taso, in ya girma, in yana da ra'ayi, daga inda baban shi yake a nan zai ɗora. Dala akwai ƙarfafa ko babu? Eh? Me kenan waɗannan me ba za su iya yi ba don kare ƙasa? Eh? So muna kira zuwa ga shugabanni a Najeriya a yanzu, kuma shugabannin kowane ɓangare. Ku 'yan ƙasa, wannan yana cikin abin da ya kamata ku damu da shi. A zo a yi launching a ce an ba 'yan sanda sababbin motoci a jiha. Ko? A zo a ba DPO mota. Da aka ba shi mota, babu tsarin yadda zai maintain ɗin motan daga gwamnatin jiha, akwai wani kuɗi da take bashi. Ta ba shi mota, to ya san yadda zai yi manejin motar. Dole su tare hanya da daddare inda duk suka san za a samu wani abu su ya dafi don a yi manejin motar. Ba haka ba ne? Dole ne ka je ka kai report, kaga wata ɓanna ya kamata su bi a je a dafu wanda ya ɓannan, su ce sai ka kawo kuɗin mai. Haka ne ko ba haka ba ne? Abin da yake faruwa kenan. So kira da nake yi, kamar yadda muke ƙarfafa su, ba bisa ga tilas ba. Duk wanda ya bi hanya yana da wani abu da zai ba su ya taimaka musu ya mutunta su dan Allah yi. Kun dai ga yanayin ƙasan yadda take. Yanzu dan Allah, in wanda ya kai kwamishinan 'yan sanda fanshan sa bai kai 100,000 ba, to dalawa ke maganan wani sajan ko inspector ko fura? Wa ke maganar su? Muna haɗa shugabanninmu da girman Allah a yanzu. Duk wani shugaba da yake da wata dama a yanzu, shi yasa sai ka ga yaƙar abu a to shi su ba mutane ba ne. Na ga wani ya mutu a aikin nan ya bar iyalansa, ga makomarsa, wane ma ga yadda ta ƙare. Duk wani abu da zai taso yana da alaƙa da mutuwa. Ayin ka ga na yadda na mutu a ciki, sai dai dama in Allah ya rubuta sai na mutu. Amma duk yadda za ka yi, ba magana ba ce kai yanzu kai sakirfan ka mutu, magana ce ta makamin da ke hannunka ma ya ma za ka kwaci kanka. Ita ce magana da ake ba, ita ce magana da ake. Mu muna kira zuwa ga malaman addini farko, ko malaman addinin da musulmi da kirista, a tashi a kira a taimaki rayuwar jami'an tsaron nan, wannan system ɗin a gyara shi. Abu na biyu, shugabanninmu, duk wani wanda Allah yanzu gwamna, ka duba ka gani, gwamna in yi gwamna shekara 8, ku je ku duba abin da suka yanka wa kansu in mutum ya bar ofis. Shekara nawa yayi? 8 yayi. To dan Allah ku je ku duba abin da su 'yan sandan nan suke maganan ana ba su a matsayin fansho, da abin da su nan 'yan siyasan suka yi wa kansu tsari in sun bar kujerar gwamna, abin da su ake ba su. Dan Allah duk wanda yake da wata dama a yanzu yana shugaba, wannan abin a ji tsoron Allah a dawo a gyara shi, matuƙar ana son zaman ƙasan nan lafiya da abin da ya shafi alkhairi. Don wallahi ban ga ƙasar da jami'an tsaronta zai zamanto ba sa cikin mutunci ba, ba a yi tanadin duk wani tanadi ba don kare mutuncinsu da rayuwarsu, kuma a ci ana buƙatar su su tsare ƙasar da 'yan ƙasar. Wallahi ba a shirya gaskiya ba. Mu wannan shine kiran da muke yi, kuma wannan kiraye-kiraye na abin da yake da alaƙa da jami'an tsaro, 'yan sanda khususan a yanzu, duk wata ma'aikata da muka bullo muka gano akwai matsala, wallahi sai mun yi magana a gyara. Yawa wa'inda Allah ya ba dama, ɗayan biyu zai faru: ko ku gyara, in an je lahira dama abin da muke so kenan, ga ɓanna Mun yi magana a gyara, Allah ya taimake ku kun gyara. Ko kuma wallahi a je gaban Allah a tambaye ku, mu kuma mun faɗa mun fita. Shine abin da zai faru. Amma muna wa addu'a shugabanni addu'a, wannan matsalar Allah ka ba su ikon gyara ta. Wannan shine.
Haka ma wannan albashi. Wallahi wani police station da in ka gan sun yi receiving albashi sun ji daɗi. Shi ne ya kai kwana 40 ko 50. Wata ɗaya ya shiga ya su albashi ya shiga wata. Ya kai rabi ya wuce rabi.
To kaji albashin maimakon ma tare da ba yawa yake da shi ba. A biya, sai kaga ana iya kai kwana 50 da wani abu lokacin da ya kamata a haɗa a biya su albashi na biyu, sannan za su yi receiving ɗin albashin farko. Kuma haka 'yan ƙasa ke ta zagin su. Shi yasa in ka je ka kai report sai a ce sai ka kawo kuɗin takarda, sai ka kawo kuɗin wa, kuɗin fayil, sai ka kawo kuɗin me. To asalin ɓannar daga sama take, wanda su ya kamata a ɗaukan mata mataki wajen wa, wajen gyarawa. Su ma mutane ne, suna so su rayu kamar yadda kowa ke rayuwa, suna da mata. A tsarin da ake da shi, mafi yawancin wasu ma'aikatan yanzu kamar sojoji, ai za ka samu banda bariki da waye, har asibitocinsu suna da shi. Amma ni dai a Najeriya ban san wata asibiti da aka ware ba aka ce wannan ta 'yan sanda ce. Akwai ta? Allah ya ba shugabannin mu ikon gyara. Alaikum assalam. Suna a to 'yan sandan jihohi da ake so a ƙirƙiro, ai bala'i kai gwamnonin nan suke so su ƙirƙiro wa mutane. Iko ne kuma nihayatul mataf. Duk 'yan sandan da za a ƙirƙiro a mataki na jiha, lokacin da ya zamanto hannun gwamna suke karɓar umarni da hani, to da wannan za su yi amfani, duk wanda suke so su ci mutuncin shi a jiha sai sun ji. Ba wanda ya isa, ba maganar tsaro ba ne, ƙarya ne, magana ce. To da in ma talaka ya wai wani gwamna ya ga yana pushing a ba su dama su ƙirƙiro 'yan sandan jiha, wai yana tsammanin su za a kare, na rantse da Allah ya yaudar kai shi. To da duk wanda yanzu suna ƙarƙashin ma gwamnatin tarayya, ba gwamna ba ne ke kawo su. Kana kallon yadda wani lokaci za a dinga samun takaddama tsakanin gwamnan jiha da kwamishinan 'yan sanda, saboda shi gwamnan ya ɗauko wata buƙata ta son zuciya ya ce a yi, shi kuma kwamishina ya duba tsarin aiki bai kamata a wannan ba. To in shi ya kawo kwamishinan, a ƙarƙashin shi yake, wani umarni zai ba shi ya ci a je a aiwatar da? Saboda haka da tun daga tsarin primary election na jam'iyyu, idan an zo da waɗannan za su yi amfani da ƙarfinsu, sai wanda suke so ya kai labari sannan ya kai. Ka fahimta? Kuma waɗanda suka ga suna pushing sai an kafa 'yan sandan jiha, wannan shine fatan su. Idan an ba su dama sun kafa tun daga yanzu, to zai ba su dama kafa siyasar su wacce za ta zama ita ce ta dindindin a jihar. Don su suka kafa 'yan sandan, su za su san wa za su kawo yanzu. Sannan duk wanda zai ba su matsala tun daga abin da ya shafi siyasa kowace primary election, to da 'yan sandan za su yi amfani gurin kawo maka matsala. Shine abin da yake faruwa. A 'yan sa kai ma an ɗauka a wasu jihohin an kasa ba su albashi, su suka ɗauke su, ballansana 'yan sandan jiha. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.